Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mun ɗan samu matsalar network da tseko na tsayuwa da yi, kamar yadda na fara gabatarwa. Na ce wannan wani karatu ne da za mu tattauna shi da yardan Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda ɗazu 'yan uwa masu kula da feji sun sa sun sanar cewan wannan karatu zai zo ƙarfe 9:30 na daren yau. To, alhamdulillahi, wannan karatu za mu yi shi ne a mazaunin tunatarwa, duk da akwai waɗansu abubuwa guda biyu wanda nake ba wasu 'yan Izala haƙuri a kansa. Abu na farko shine na riga na san yanayin usulubi na, usulubi ne wanda yake taɓa su ƙwarai da gaske. To some extent ba sa jin daɗinsa, amma inda sun lura, su lura da gaskiyan da ake gaya musu da abin da nake faɗa a ciki, su ɗauka su yi aiki da shi, ya fi musu su dinga kallon wane ne ya faɗa, sawa'un ya kai ya faɗa ko ma bai kai ya faɗa ba. To, ba komai ba ne abin da yake faruwa shine, kun sani wannan sira ne da ɗaɗɗi tsakanin gaskiya da ƙarya, tsakanin ɓata da shiriya. To amma kafin na shiga wannan karatun, ina son in miƙa saƙo zuwa ga ba'alin wasu mutane, wanda waɗannan mutanen ban khassase sunan kowa ba, amma dai idan mutum ya ji riga ce zan ɗinka, idan mutum ya sa ya ga ta yi daidai da shi, to kuma wannan shi kenan, shi ya ga ta yi daidai da shi sai ya sa ya sa. Saƙon da nake so zan isar zuwa ga wasu mutane shine, so da yawa zaka ga wasu bayan an yi karatu, kamar ɗazu karatun da muka yi, tattaunawa da muka yi da Ibnu Usaimin, Salihul Usaimin, to sai ka ga da karatuttuka irin wannan wanda an tashi an yi wa Izala raddi, sai ka ga wasu sun kira, sai su yi ta kira, su suna ganin ya kamata ba wannan abun muke buƙata ba, ya kamata a sa mana koyarwa ne ta yadda za mu gane tsarki, za mu gane sallah, za mu gane kaza da sauransu. To, alhamdulillah, amsa a nan na farko shine, kafin na ce wani ya shaida ne, Allah ya zama shaida akan abin da zan faɗa, wallahu ala ma aqulu shahid. Koyarwa kullum a cikinsa ake. Wannan raddi da ake yi ko wani abu makamancin haka abu ne da yake faɗowa jifa-jifa, ba kullum ba. Amma ban ga wata rana da Allah zai bullo da rana ta fito ta gabar ta faɗi ta yamma a ce ba ranan da ba mu koyarwa ba. Sawa'un ba sai koyarwa ba sai online ba, wasu suna nan suna zuwa masallatanmu, muna nan muna yi da sauransu. Kuma alhamdulillahi a nan ɗin ma ana yi, ga karatuttukan zaure a nan ɗin ma ana yi. To kaga mutum ya zo ya fake da wannan abubuwan domin baya son ya ji an yi magana akan ƙungiyarsu ko baya son ya ji an yi magana akan malamansa, wannan sai dai ya haƙuri. Sannan abu na biyu, na rasa me yasa Izala ku mutane ne waɗanda wanzamai ne da ba sa son jarfa. Wanzamai ne ba sa son jarfa. Me ma'anan wanzamai ba sa son jarfa? Za ku zagi malamin kowa, za ku ci mutuncin kowa, za ku kafirta kowa, za ku bid'antar da kowa, amma babu hali a buɗe baki mutum ya yi magana akan malamanku sai ku fara ihu, wai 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 wai. Me yasa haka? Kun san ba kwa son a taɓa malamanku kuke taɓa wasu malaman wasu? Kun san ba kwa son a taɓa ku kuke taɓa wasu? To ya kamata irin waɗannan abubuwan da Allah da Annabi ba wannan rakin za ku dinga yi ba, ku dai fito da wani salo. Sannan wata hanya ita ma wanda zan ce hanya ce ta yaudara, hanya ce ta cutarwa, wanda mun gane za ka ga mutum ya kira ka sai ce maka wallahi ni ahli sunna ne, amma gaskiya kaga na farko ma da cewan kai ahli sunna ne ya kamata ma in tuhume ka, amma sai in ƙyale su. Sai ka ji sun ce gaskiya mu musulmai ba wannan abun muke buƙata yanzu ba, musulmai haɗin kai muke buƙata. Na'am, musulmai haɗin kai muke buƙata, amma kuma ba ni za ka yi wa wayo ba. Lokacin da dakatiranka da jigajigan manyan malamanka na ƙasa in sun je suna karatu, za ka yi tabinsu cikin feji, ka Dakta Allah ya saka da alheri, Gaskiya a Sheikh wane yau yayi karatu, Allah ya saka mai da alheri. In ya dira akan yan ɗariƙa, kai ta mai godiya. Lokacin da na zo ni kuma zan mai da martani, sai ka biyo ni ka ce wallahi ba wannan musulmai suke buƙata yanzu ba. Wannan wasan yaran da irin wannan wayan ba wa Abul Fatih za a yi wa ba. Malaman ka su zage mu, ka yabe su, mu kuma mu zo za mu yi karatu akan malaman ka, ka ce ba shi musulmai suke buƙata yanzu ba, shi musulmai suke buƙata. Wannan abin musulmai suke buƙata, wannan wayan ba yanda zai kai ku. Don haka magana ce ake faɗa na gaskiya guda ɗaya. In za ku bi, ku bi. In za ku canza, ku canza. In ba ku canza ba, shikenan, sai ku bari mu yi ta kare mutanenmu, muna gaya musu domin suna fahimta daga irin virus da guba da Izala take ɗauke da shi, don kar su je su faɗa. Wannan shine magana ta gaskiya tsakani da Allah. Amma ba kawai shikenan malaman ka su yi karatu, ka je ka gama yaban su, su gama zagin Shehu Tijjani, zagin Shehu Ibrahim, ka gama yaban su malaman ka na ƙasa, sai kuma an zo fejin mu lokacin da za mu zo mu muntsike malaman ka, kuma sai ka zo ka fara wallahi wannan ba musulmai suke buƙata yanzu. To me suke buƙata? A zagi Shehu Tijjani ayi shiru shi suke buƙata? A zagi Shehu Ibrahim ayi shiru shi suke buƙata? Hadha la yajuz. Wannan shi ake kira da ainu zulmi, asalin zalunci. To karatunmu na yau, sunan karatun shine wato abubuwa biyar da Izala take da alaƙa da su. Waɗannan abubuwa biyar ɗin masu hatsari. Dalilin da yasa za mu yi karatun, shi ɗan Izala ya ji, ya bar waɗannan abubuwa guda biyar, ya ceci kansa. Dan kowane ɗaya ya haɗu da shi da Allah, kowane ƙwaya ɗaya in ka haɗu da Allah a kai, ba za ka gamu da Allah lafiya ba. Ka ji, ka yi wa kanka nasiha, ka bar wannan abin. Na farko kenan. Abu na biyu, wanda bai shiga Izala ba ya gane waɗannan abubuwa biyar ɗin wasu turaku ne a cikin tafiyan Izala, kar ya shiga, kar ya cuci kansa. Shine abin da za mu yi karatun mu akai, kuma karatu bil hujaji alwadiha annayyara. Za mu yi su da hujjoji mabayyana wanda suke a fili, dama sun sani ba ma musu ƙage. Dan inda muna musu ƙage mun taɓa cewa sun ce kaza a littafin su babu, da yau sun fito da shi. Amma alhamdulillah har yau ba mu taɓa cewa ga gurin da muka je muka karanto suka ce mun duba a littafin nan ƙarya kake babu shi ba, ba taɓa yi ba. To wannan ma gashi yanzu za mu ƙara karantawa daga littattafai, daga muryoyinsu, bayani dalla-dalla, daki-daki. In ka san haka aƙidar ka take, to ka yi iƙla'i, ka ciru domin ka tsira, kar ka mutu a haka. In kuma ka san kai ba ɗan Izala ba ne, to kar ka shiga Izala. In na ce Izala, ina nufin Salafiya, ina nufin Wahabiyya, ina nufin 'yan Boko Haramun, ina nufin 'yan Taliban, ina nufin 'yan ISIS, duk su ne. In an ce Izala, su ne a dunkule waɗannan. Da haka wanda ya san wannan abin aƙidarsa ce, to shi kenan ya fita. In kuma ka san ba aƙidar ka bace, to kar ka shiga Izala, saboda gudun kar ka ɗebo wannan virus ɗin. A alaƙar su na farko, abubuwa guda biyar da Izala suke da alaƙa da su masu hatsari. Abu na farko shine alaƙan Izala da Allah Tabaraka wa Ta'ala, Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala, yanda Izala suke alaƙa da shi. Wani irin alaƙa Izala suke da Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala? To alaƙan Izala da Allah, alaƙan Wahabiyya, Salafiyya da Allah, alaƙa ce da bata da kyau, alaƙa ce da take da muni. Naga wasu suna ta kira, ku yi haƙuri, lokacin kira bai yi ba tukunna, ai an sa nan ban waya, sai an gama karatu za a kira, ku daina kira. Alaƙa da Izala suke da shi da Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala alaƙa ce mummuna, wanda duk yake da alaƙa da Allah da irin alaƙar da Izala suke da shi, to kaman yana da alaƙa da Lata da Uzza ne, bautan gunki yake. Wannan magana ce ta gaskiya, su sun sani, ba sharri muke musu ba, saboda alaƙansu da Allah zaka samu yana gudana ne a ƙarƙashin attajsim, jikita Allah, yi wa Allah jiki, mai da Allah halitta, at-tamthil, kamanta Allah da bayinsa, at-tashbih, kwatanta Allah da bayinsa. Wannan shine alaƙan Izala da Allah. Wannan kowa ya sani. Amma a gurguje mu fara daga abin da ya shafi abin da za mu karanta musu su ji, don sun san mu ba ma musu ƙage, in mun ce akwai, akwai. Misali, idan mun duba, mu ɗauki Ibnu Taimiyya mu ba da misali da shi, tunda shi ne ra'asul amri, shi suke kallo, shi ne oga kwata-kwata. Idan an duba cikin littafin Ibnu Taimiyya mai suna At-Tasis fi Raddi Asasi Taqdis, a duba juz'i na 1 shafi na 101 daidai. Lokacin da Ibnu Taimiyya yake son ma ya tabbatar maka Allah jiki ne, ga abin da yake cewa: Walaysa fi kitabillahi Wala sunnati rasulihi sallallahu alaihi wa sallam wala qawli ahadin min salafil ummati wa immatiha annahu laysa bijismin. Ba mu gani cikin Qur'ani ba, ba mu gani cikin hadisi ba, ba mu gani cikin maganan manya-manyan magabatan malamai ba da jagorori, annahu, cewan Ubangiji tabaraka wa ta'ala, laysa bi jismin, Allah ba jiki ba ne. Ma'ana kaga Allah jiki ne, tunda ya ce Qur'ani bai faɗa ba, hadisi bai faɗa ba, malamai ba su ce Allah ba jiki ba ne, ma'ana Allah jiki ne. Kaji? To na farko ka tambayi kanka, haka Allahnka yake? Allahnka jiki ne? Wannan tambayar da ya kamata ka fara yi wa kanka kenan. Allah a wajenka jiki ne? Ubangijinka jiki ne? In Allahnka jiki ne, to shikenan, fala ba'as. Allahnka jiki ne, Allahnka halitta ne irin ka. To gashi abin da Ibn Taymiyyah yake cewa, ya ce ba mu gani cikin Qur'ani da hadisi ba, wa anna sifatihi laysat ajsaman wa aradan, ba mu ga cewa sifofin Allah ba jiki ba ne, ba aradi ba ne. Yace fa nafiyul ma'ani athabita bi shar'i wal aqli bi nafi alfazin lam yanfi ma'anaha shar'un wala aqlun jalun wa dalalun. Kora wasu ma'anoni wanda suke tabbaci a shari'a da kuma hankali ta hanyar kora lafuzan da shari'a bai kore su ba kuma bai kore ma'anansu ba, hankali bai kore Allah jiki ba ne. Ya ce in ka kore Allah jiki ne, wannan jahalun, jahilci ne, wa dalalun, bata ne. Kai da ya ci gaba sai yake cewa walau sha'a, da Allah ya ga dama, lastaqarra ala zahari ba'uda, da Allah ya daidaita akan bayan sauro, Allah zai zauna akan bayan sauro. Sauro fa jama'a, Allah zai zauna akan bayan sauro. Fastaqallat bihi bi qudratihi wa ludfi rububiyyatihi, fa kaifa ala arshin azimin. Kuma sauran nan Allah ya zauna a bayan ta, za ta tashi ta yi ta yawo da Allah. To ya kuma an ce maka ballantana Allah yana zaune akan kujeran al'arshi? To kun ga wannan babban hatsari ne. Idan an je an duba wannan abin za a gan shi. Haka ya faɗa cikin Dar'u Ta'aridul Aqli wan Naqli, ya ɗauko maganan wani mujassimi a Sijzi, Darimi kenan, Annaqd ala Bishril Marisi, cikin littafinsa Ibnu Taymiyya ya kawo, yake cewa li'anna al-hayyal qayyuma yaf'alu ma yasha'u, domin Allah alhayyu alqayyum yana aikata abin da ya ga dama, wa ya taharraku, Allah yana motsi, iza sha'a, in ya ga dama, wa ya habitu, Allah yana saukowa fu daga sama in ya ga dama, wa yartafi, Allah yana tashi kamar yadda tsuntsaye suke tashi da tattabaru da shawo da angulu. Yace Allah yana irin wannan idza sha'a. Wa yaqumu, Allah in ya ga dama yana miƙewa tsaye, wa yajlisu, Allah yana zama in ya idza sha'a, in ya ga dama. Yace li anna amarata ma bainal hayyi wal mayyiti, domin abin da yake bambance maka matacce da rayayye a taharruk, shine motsi. Allah in baya motsi kuma yana jujjuyawa, yana tashi, yana kaza, Allah ya zama matacce a gurinsa. Yace wa kullu hayyin mutaharrikin, duk rayayye zaka same shi yana walwala, yana kai komo, don haka Allah yana walwala, yana kai komo, la muhala. Wa kullu mayyitin gairu mutaharrik, matacce kuma zaka samu baya motsi, don haka Allah ba matacce ba ne. To kaga haka yayi ta kawowa, yayi ta kawowa, yayi ta kawowa, yayi ta kawowa. To tambaya a nan, ka tambayi kanka, tsakaninka da Allah a mazauninka na musulmi, haka alakanka da Allah yake? In haka alakanka da Allah take, to ka jaddada imani, ka jaddada imani, imaninka gurgun imani ne in dai haka alaƙarka da Allah take. Sannan Ibnu Taymiyan nan ya faɗa kalman lafazin jikin dan wai ya ba da kariya, dan me za a ce mana ba za mu ce wa Allah jiki ba ne? Cikin bayanin Talbisul Jami'a a juz'i na 1 shafi na 387 ya ce wa idza kana kadhalika, ya ce idan Allah ya zamanto jiki ne, to ai ya ce fa ismul mushabbiha, ismul mushabbiha, sunan da ake gaya mana na cewa mu masu kamanta Allah, laisa lahu dhikrun bi dhammin fil kitabi was sunna. Wannan sunan zaka ga ba a ambace shi ba, ba a kushe shi ba cikin Alqur'ani da sunna. Wai sunan da ake gaya musu cewa mujassima, mushabbiha, masu kamanta Allah da bayinsa. Yace to ai wannan sunan da kuke gaya mana, laisa lahu dhikrun bi dhammin fil kitabi was sunna, Alqur'ani bai zo ya kushe masu sifanta Allah da halittunsa ba, sunna bata zo ta kushe masu sifanta Allah da halittunsa ba. Yace wala kalami ahadin minas sahaba, ba a samu wani sahabi ya zo ya ce masu kwatanta Allah da bayinsa mutanen banza ba ne, wattabi'ina, haka tabi'ai. Yace walakin takallama ta'ifatun minas salaf, sai dai wasu ɓangare ne daga cikin salaf aka same su sun yi magana, misul Abdurrahman bin Mahdi wa Yazid bin Harun wa Ahmad bin Hanbal wa Ishaq Bin Rahawiya ko Rahawaihi, duka ana faɗa, sahihun, kilahuma fasihan sahihan ana faɗa. Yace wa Nu'aym bin Hammad wa ghairihim bi zammil mushabbiha. Yace waɗannan ne kawai aka same su suna kushe mushabbiha, masu kamanta Allah da bayinsa, amma Allah bai kushe mu ba, inji Ibnu Taymiyya. Annabi bai kushe mu ba, dan haka dan mun ce Allah yana kama da bayinsa mun yi daidai. Kai ya ci gaba cikin Majmu'ul Fatawa, juz'i na 6, shafi na 356, yake cewa: idh la yakhtalifu ahlus sunnati anna Allah ta'ala laysa kamithlihi shay'un la fi dhatihi wala fi sifatihi wala fi af'alihi wala to a nan abin da ya kawo nan kuma kun ji ga abin da ya faɗa a nan kuma sai ya rawaito maganganun malamai suna kafirta mujassimai don ya warware maka maganganunsa na baya. Kun san kuna neman mutum mai tufka da warwara a rayuwa, kuka samu Ibnu Taymiyya, to an ƙare. Ba a taɓa yin mutum mai tufka da warwara yayi ta warware kansa irin Ibnu Taymiyya ba. Sannan ya ƙara faɗa ma a cikin juz'i na 4, shafi na 100, shafi na 52, yake cewa: thumma lafzu tajsim la yujadu fi kalami ahadin min as-salaf la nafiyan wala isbatan, fa kaifa yahillu ay yuqala madhhabu as-salaf nafi tajsim? Yace ai lafazin jiki ma ba a lafazin jikki ta Allah ba a same shi cikin maganan salaf ba, ba a samu sun kore ba, ba a samu sun tabbatar ba. To ta yaya za a yi a ce mazhaban salaf shine korewa Allah jiki? Ma'ana mazhaban salaf a gurinsa tabbatarwa Allah jiki. To kun ga wannan maganan Ibnu Taymiyya ya tabbatar da Allah jiki ne. To amma wani zai ce to idan ya tabbatar mun ji, to amma kuma ai da sai ka mana wani abu guda ɗaya, menene hukuncin malamai akan wanda ya ce Allah jiki ne? Saboda wani zai iya cewa to me dan an cewa Allah jiki, me malamai suka ce? Dan Ibnu Taymiyya ya faɗa, ya kamata mu ji meye hukuncin malamai. Haka ne? To bari ka ji hukuncin malamai kaɗan zan baka akan wanda ya ce wa Allah jiki, domin ka gane alaƙan Izala, Wahabiyya, Salafiya, yanda suke ɗaukan Allah. Ga abin da malamai suka ce akan wanda ya ce Allah jiki ne. Na farko daga cikin malaman da zan baka akwai Ibn al-Muallim al-Qurashi a cikin littafinsa Najmul Muhtadi wa Rajamul Mu'tadi, a shafi na 588, ya karawo riwaya daga Sayyidina Ali radiyallahu anhu wa karramallahu wajahu wa alaihi salam, yake cewa Sayyidina Ali ya ce: sayarji'u qaumun min hadhihi al-umma inda iqtirabis sa'a. Wasu mutane za a same su lokacin da alkiyama ta kusa, a cikin al'umman manzo Allah za a samu wasu mutane. Yake cewa a inda iqtirabis sa'a kuffaran, qala rajul ya amiral mu'minina. Sayyidina Ali ya ce waɗannan mutanen kafirai ne. Sai wani mutum ya ce ya amiral mu'minina, ya sarkin muminai, kufuruhum bimaza, da me suka kafirce? Abil ihdathi, saboda sun farar da bidi'o'i a cikin addini, cewa Allah yana da jiki, cewa Allah yana sakowa daga sama kamar tsuntsuwa, Allah yana tashi sama kamar tsuntsuwa, an bil inkari, ko kuma kafircewa suka yi da inkarin ayoyi da suka zo suka tabbatar da Allah ba jiki ba ne. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, laysa kamislihi shay'un. Irin waɗannan ayoyin suka kafircewa ayoyin. Allah yana gaya musu shi ba jiki ba ne, ba halitta ba ne Allah tabaraka wa ta'ala, amma suka kafirce, suka yi inkarin ayoyin. Faƙala, sai Sayyidina Ali ya ce bal bil inkari, sun kafirta ne ta hanyar inkari wa Allah. Allah ya ce ba jiki ba ne, suka ce Allah jiki ne. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ba wani guri da yake kewaye da Allah, suka ce Allah yana cikin sama. Kaga bil inkari, sun yi musu kenan. Yunkiruna khaliqahum, suna musu ubangijinsu, suna musu, ba su yadda da Allah ba. Ta yaya suke musu? Fayasifunahu bil jismi, suna sifanta Allah da jiki, wal a'adha, da gaɓoɓi. Kaga su suke cewa Allah yana da hannu, Allah yana da ido, Allah yana gudu, Allah yana da kuiɓi, Allah yana dariya, Allah yana. To kun ga wannan, kun ga wannan, inji Sayyidina Ali ya ce kufurun, waɗannan mutanen sun dawo kafirai. Kun ji malami na ɗaya. Wannan malamin ma shi wannan dan ka san a yaushe aka haife shi, an haife shi a shekara ta 660, ya rasu a shekara ta 725. Tsakaninsa da mutuwan Ibnu Taymiyya shekara 3 kacal tsakaninsa da mutuwan. Ya riga Ibnu Taymiyya rasuwa, sannan bayan shekara 3 Ibnu Taymiyya ya biyo bayansa. Malami na biyu, Alhafiz Badruddin Zarkashi, wanda aka haife shi a shekara ta 745, ya rasu a shekara ta 794. To ya kawo cikin littafinsa mai suna Tashniful Masami' Ya kawo maganan al-Imamu Ahmad bin Hanbal. Al-Imamu Ahmad bin Hanbal ya ce man qala Allahu jismul lakal ajsami kafara. Al-Imamu Ahmad ya ce duk wanda ya ce Allah jiki ne ba kaman sauran jiki ba, kafara, ya zama kafiri. To ku kwatanta mun maganan Ibn Taymiyyah, ku ɗoro ta akan maganar al-Imamu Ahmad. Bai zama kafiri ba? Da faɗan al-Imamu Ahmad ya zama. Allah ya kiyaye. Sannan in ka je malami na uku, akwai Muhammad bin Abdulwahid bin Abdulhamid bin Mas'ud Kamaluddin, wanda aka fi saninsa da Ibn al-Hammam, Bahanafan nan wanda aka haife shi a shekara ta 790, ya rasu a shekara ta 861. Ya faɗa cikin littafinsa Fathul Qadir Sharhul Hidaya, yake cewa man qala Allahu jismul lakal ajsami kafara. Duk wanda ya ce Allah jiki ne ba irin sauran jiki ba, ya zama kafiri. Ka ce Allah jiki ne. Sannan malami na huɗu, zan bar shi a malamai biyar saboda mi sauri mu shiga gaba na biyu. Al-Hasan al-Ash'ari cikin littafinsa An-Nawadir, Abul Hasan al-Ash'ari kenan ko, ya ce mani ita kada anna Allah jismun fa huwa ghairu arifin bi rabbih wa innahu kafirun. Duk wanda ya raya Allah jiki ne, to bai san Allah ba kuma kafiri ne, in ji Abul Hasan al-Ash'ari. Sannan Al-Hafizu Suyudi ya kawo cikin littafinsa sanannen nan Al-Ashbah wan Nazair fi Qawaid wa Furu' Fiqh Shafi'iyya, yana da kuma Al-Ashbah wan Nazair abin da ya shafi luga. To yake kawo maganan al-Imam Shafi'i. Al-Imam Shafi'i ya ce al-mujassimu kafirun, duk wanda ya ce Allah jiki ne kafiri ne. To ku kwatanta ku dora maganan Ibn Taymiyyah akan waɗannan abubuwa. Don haka ya rage wa jama'a, ya rage wa jama'a, wanda ya ga zai bi su ya bi su, amma ka san akan me ka bi su, ka san akan me ka bi su. Wannan shine alakan izala da Allah: jikkita Allah, yi wa Allah guri, yi wa Allah jiki, mai da Allah kaman halittunsa tabaraka wa ta'ala. Allah yana hawa yana sakowa. Wannan shine alakan izala da Allah. In ka sake ka bi irin wannan Allah nasu, daidai yake da kana bautar Lata da Uzza. In tabi, daidai yake da kana bautar Lata da Uzza. To idan mun ji wannan jawabi, bayan wannan jawabi alakansu da Allah kenan tabaraka wa ta'ala, to yanzu mu tafi alaƙansu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Mu tafi alaƙansu da manzan Allah, za ku sha mamaki. Kun ga da yadda suke kallon Allah a mazaunin jiki ko? To daga Allah sai wa? Ba sai Annabi Muhammadu ba alaihi salatu wassalam. To bari ku ga yadda suke alaka da manzan Allah. Alaƙansu da manzan Allah na farko, at-tahqir, kaskanta annabi, kaskanta manzan Allah, al-izdira, walakanta girman annabi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, hadamu kulli ma atahu Allahu min fadlin, rushe duk abin da Allah ya ba manzan Allah na fadala. Duk abin da Allah ya ba manzan Allah na fadala, in za a kawo sai sun rushe. Abin da zai baka wannan a tsanake ka tambaya shine, kullum muna wannan tambayan, a gaya mana wani falala na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam guda ɗaya wanda izala suka kawo, mu 'yan ɗariƙa muka ce wannan falalan annabi bai kai ya same ta ba, ƙarya ne. Ku gaya mana guda ɗaya muke roƙo. Amma su yanzu za mu lissafo musu falaloli na manzan Allah wanda in mun kawo musu za su ce ƙarya ne, annabi bai kai wannan falalan ba. Annabi ya ga Allah, ƙarya ne, annabi bai ga Allah ba. Iyayen annabi ba sa wuta, ƙarya ne, iyayen annabi suna wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya fitsari a tsaye, ƙariya ne, yana fitsari a tsaye. Annabi ba mutum ne kaman ka ba, ƙariya ne, annabi mutum ne kamana. Komai in ka kawo musu na falalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zaka ga sun rushe. Kuma misalin a fili yake, ko cikin hadisi ne, in suka ga an kawo wani falala na manzon Allah za su kai hari. Yanzu misali abu biyu zan baku misali, abu ɗaya kai afwan. Ganin Allah da aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, hadisan da suka zo, Nana Aisha radiyallahu anha a bisa ijtihadinta sai ta ce manzo Allah bai ga Allah ba, bisa ijtihadinta. Izala sai suka riƙe gaskiya ne Nana Aisha, annabi bai ga Allah ba, saboda kun fahimci ai maganan, saboda wani falala ne manzo Allah zai samu, sai suke ƙoƙarin su sare wa annabi wannan falalan. Annabi bai ga Allah ba, kalas shikenan. Nana Aisha ta yi gaskiya, ita ce ummul muminina wanda manzo Allah ya ce khuzu nisfa dinikum inda hadhihi humaira. Muka ce mun yadda. Sai aka tafi gaba, Bukhari da su Muslim sai suka rawaito hadisi, manzo Allah ya zo zubalata qaumin fabala qa'iman. Manzo Allah ya zo bola na wasu mutane saboda ƙazantan gurin, Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai yayi, aka ce ruwaya sai ta ce yayi fitsari a tsaye. Sai aka samu Nana Aisha ita kuma daga ɓangaren ta sai ta ce wanda ya ce manzon Allah yayi fitsari a tsaye ƙarya yake yi. Kun fahimci maganar? Nana Aisha sai ta ce annabi bai fitsari a tsaye ba. Sai suka ce a Nana Aisha gaskiya mun bar miki a nan, wannan ruwayar bata zo miki ba ne. Kun ga sai suka juya mata baya saboda ta ce annabi bai fitsari a tsaye ba, a can ta ce annabi bai ga Allah ba, suka bi ta. Dan ku gane duk falalan da manzo Allah zai samu sarewa suke yi, ba sa so. Dan haka za ku lura dukkan wani abu na girman an tashi tawassuli da manzo Allah shirka ne. Kuma a duk duniya, duk duniya Ibn Taymiya shi kadai ne ya fara cewa tawassuli da manzo Allah shirka ne. Malamai yana daga cikin abin da yasa mas'alar da yasa aka ɗaure tana ɗaya daga cikin bayan mas'alan jikki ta Allah ta jisimi, sai mas'alan ziyaran manzan Allah da tawassuli da manzan Allah tana daga cikin mas'alar da yasa aka ɗaura Ibn Taymiya har ya mutu a gidan yari. Ibn Taymiya har ya mutu a gidan yari, mas'alar nan tana daga ciki na cewa ba a tawassuli da annabi, ba a neman albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin mas'alan da yasa aka ɗaure shi. Kai yana daga cikin mas'alan da yasa aka ɗauke shi aka kai shi gidan mahaukata. Kamar mun sha karantawa, aka kai shi gidan mahaukata aka ce a je a duba kwakwalwansa a Alƙahira, aka tafi da shi ila tashkhis a je a duba kwakwalwansa. Mun sha karantawa. To saboda me? Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne suka zo kuma suka bi bayan Ibn Taymiya saboda ya ruguje musu annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan mas'alan zuwa ka ce annabi ya maka addu'a, mu mun sani darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana raye da baya raye, darajar manzon Allah ɗaya ne, ba ta yin ƙasa. Darajar annabi ba ta yin ƙasa. Har yau ɗin nan musulmi za ka iya zuwa raudan manzon Allah, kabarin manzon Allah, ka tsaya ka ce annabi na zo ka nema min gafaran Allah. Wannan shine itikadi, saboda darajar manzo Allah ba ta canzawa. Ai ba cewa ka zo annabi gafarta min ba, kace na zo annabi ka nema min gafaran Allah. Annabin da in kai mai salati ya san kai dan wane ne, jikan wane ne, kai mai salati yana kuma kallon ka, yana jin ka, an isar mai a lokacin. Shine kuma dan ka zo ka ce ya nema maka gafaran Allah zai kasa. Kuma gashi Alkur'ani ya faɗa ƙarara, Allah yana umartan sahabbai su tafi gurin manzon Allah ya nema musu gafara. Kuma in ya nema musu gafaran nan Allah ya ce zan yi, walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah, da lokacin da suka zalunci kansu, annabi bayi suka zalunci kansu sun zo gurinka, fastaghfirullah, suka nemi gafaran Allah, wastaghfara lahumur rasul, annabi ya nema musu gafaran Allah, lawajadullaha tawwabar rahima, da sun samu Allah tawwaban, yana mai karɓan tuban su, rahiman, yana mai jin kansu da yafe musu. Allah ne ya faɗa. Annabi ya rasu, falalan manzo Allah da rayuwarsa da rasuwansa duk ɗaya ne, annabi baya canzawa sallallahu alaihi wasallam. Sai yasa ku lura da kyau, kullum malamanmu da mu kanmu almajirai muna faɗan wannan, ku karanta Suratul Munafiqun. Suratul Munafiqun in kun karanta za ku ga abin da in an faɗa da ka'idar riwaya, ma'ana Suratul Munafiqun in kun karanta za ku sha mamaki. Na rantse da Allah, suran nan suran munafikai duk sifofin izala ta zayyana. Saboda dan izala in ya zo zai ce maka mun yadda da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, muna bin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce idza ja'aka almunafiquna, idan munafikai sun zo wajenka, qalu nashhadu innaka la rasulullah, mun shaida annabi kai manzon Allah ne. Allah ya ce wallahu ya'lamu innaka la rasulu, Allah ya san kai annabinsa ne, amma wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibuna. Allah yana shaida maka cewa munafikan nan ƙarya suke yi, a baki ne suke cewa kai annabi ne, amma kai ba annabi ba ne. To ku tafi tsakiya tsakiyar suran, wa idza qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullahi, in an ce ku zo annabi ya nema muku gafaran Allah, yan izala ku zo mu je annabi ya nema mana gafaran Allah, ƙarya ne, shirka ne, annabi ya rasu, ba za mu je wajen su ba. Lawwaw ru'usahum, zaka ga sun kada kai, ba za mu je gun annabi ba. Wa ra'aitahum yasudduna wa hum mustakbirun, zaka ga suna ɗagawa, suna jiji da kai, ba za su je wajen manzon Allah ba. Allah ya ce sawa'un alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lam yaghfir Allahu lahum. Daidai ne annabi ka nema musu gafaran Allah tunda suka maka haka, ko ka nema musu gafara ko kar ka nema musu gafara, lan yaghfir Allahu lahum, Allah ba zai gafarta musu ba. Domin me? Inna Allah la yahdil qaumal fasiqina, Allah baya shiryar da fasikai waɗanda suke cewa ba za su je gurin manzon Allah neman gafara ba. Allah ya ce Humul ladhina, su ne, to kulura, humul ladhina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillahi, su ne waɗanda suke cewa in kun ga mutum da annabi kar ku bashi. Dan haka almajiri zai zo, a bani sadaka saboda annabi, malam ba zan baka ba, sai dai ka ce a bani sadaka saboda Allah. Kaga la tunfiqu ala man inda rasulillahi, kar ku ba da dukiyanku wanda kuka gan shi da annabi, hatta yanfaddu, har sai sun watse sun rabu da annabi, har sai mai almajiri ya ce maka ni ba zan ce ka ban dan annabi ba, ban dan Allah. Hatta yanfaddu. Allah ya ce wa annabi za ku yi haka, walillahi khaza'inus samawati wal ardi walakinnal munafiqina la yafqahuna. Da taskar sama da ƙasa din na Allah ne, amma ku munafikai yan izala ba ku sani ba, ba ku sani ba. Allah ya ƙara ba da sifansu, ya ƙuluna la in raja'ana ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-azal. In mun dawo Madina, suka ce in mun dawo Madina maɗaukakan cikinmu za su fitar da makaskantan cikinmu, in ji Abdullahi bin Ubay bin Salul. To yanzu a je a duba su Albani, su suke ba da fatawan a cire manzo Allah daga cikin masallaci. Kaga ya quluna la in rajana ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-azal, ta yi daidai da munafikan zamanin annabi. Walillahi al-izzatu wa lirasulihi walil mu'minina walakinnal munafiqina la ya'lamuna. Amma ɗaukaka ta Allah ne, na mu'mine ne, su munafikai ba su sani ba. Haka Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, ya gaya musu, walakinnal munafiqina la ya'lamun. Daga ƙarshe Allah sai yake ba da sifofin mu kuma na 'yan ɗariƙa. Alhamdulillah, wannan sifar da muka karanta ta yi daidai da na izala. To bari kuma ku ga sifofi kuma irin nawa na 'yan ɗariƙa. Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la tulhikumu amwalukum wala auladukum an zikirillah, kar ku bari dukiyoyinku da 'ya'yanku su shagaltar da ku daga zikirin Allah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, mun faɗa ku yanka mu. La tulhikumu amwalukum wala auladukum an zikirillah, kar ku bari dukiyoyinku da 'ya'yanku su hana ku yin zikiri. Wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun, wanda ya ƙi yin zikiri shine asararre. Wa anfiqu mimma razaqnakum, ku yi ta ciyar da dukiyanku, ku bayar saboda manzon Allah, min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, kafin mutuwa ta zo ta riske ku, fa yaqula rabbi laula akhartani, ɗayan ku ya dinga cewa Ubangiji a jinkirta min, ila ajalin qaribin, zuwa wani lokaci, fa asaddaqa wa akun minas salihin, zan ciyar zan bayar saboda annabi, zan kasance cikin as-salihin, su ne masu yin zikiri. Allah ya ce in mutuwa ta riske ka kana raina annabi, walan yu'akhkhirallahu nafsan idza jaa ajaluha. Walan yu'akhkhirallahu nafsan idza jaa ajaluha, ba wata rai da ake mata jinkirin ajalinta ya zo. Wallahu khabirun bima ta'malun. Alqur'ani ne na karanta, ba Jawahirul Ma'ani ba. Siffofin izala da siffofin mu, Allah ya yi bayani ko bai yi bayani ba? To wannan alakar izala da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kenan, yanda suke raina manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, ba a neman albarkansa. Cewan annabi sallallahu alaihi wasallam ba daga haske aka halicce shi ba, ƙarya ne, daga tabo, daga mani aka halicce shi, haka suka gaya wa annabi. A je a duba fejin Ibn Baz, lokacin da aka tambaye shi an halicci manzan Allah daga haske, bari ku ji amsan da ya bayar, mummunan amsa, mummuna ya gaya wa manzan Allah. Ga abin da Bin Baz ya ce. Shin ya Bin Bazu, daga me aka halicci annabi? Daga haske ne? In kai kana da ra'ayin ba daga haske aka halicci annabi ba, ba sai ka walakanta manzan Allah ba Bin Baz, sai ka ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba daga haske aka halicce shi ba, mu a fahimtar mu ba daga haske ba ne, shikenan. Amma ba sai ka yi wa annabi baƙaƙen maganganu ba. To bari ku ji baƙaƙen maganganu da ya surfa wa annabi Muhammadu wajen ba da amsa. Ya ce aljawabu, amsan mu, amma ma ya ƙulun nasu min annahu khuliqa minan nuri, abin da mutane suke faɗa cewa manzo Allah an halicce shi daga haske, haza kulluhu la asla lahu, wannan duk bayi da wani asali. Kaunuhu khuliqa minan nuri, cewa an halicci annabi daga haske. Ka tsaya a haka shikenan, ka faɗi ra'ayinka. Yace awwalu ma khuliqa nuru Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wai ana kawo hadisi cewa farkon abin da aka halitta hasken manzon Allah. Yace hadhihi akhbarun mawdu'a, wannan duk hadisai ne mawdu'ai, la asla laha, ba su da asali, wala asasa laha anin nabi sallallahu alaihi wasallam, ba su da tushe daga annabi, bal hiya mawdu'a, hadisai ne kirkirarru wa makzuba, na ƙarya, alan nabi sallallahu alaihi wasallam, wa manzon Allah. To dama anan ya tsaya Bin Baz, da anan ya tsaya da bamu da matsala. To amma bari ku ji me yace.
Yace wa kadhalika, haka qauluhu, faɗinsa, khuliqa minan nuri, an halicci annabi daga haske, la asala lahu, wannan abun bayi da asali. Bal inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai kun daure za ku iya ji, sai kun daure. Amma dai naqilul kufri laysa bikafirin. Bal abin da muka sani, khuliqa, an halicci manzan Allah, astaghfirullah, astaghfirullah, min ma'in mahinin, daga ƙazantaccen ruwa. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Daga ƙazantaccen ruwa, ga abin da ya faɗa, daga ƙazantaccen ruwa, ruwa ƙasƙantacce. Mislu ma khuliqan nasul akharuna, kamar yadda aka halicci sauran mutane, kamar yadda aka halicci kowa daga ƙazantaccen ruwa, haka aka halicci. Sai ya kira sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce kai, bari ku ji wani rashin kunya da fitsara da iskanci irin na Bin Baz. Bari ku ji me sai ya ce. Sai ya ce khuliqa, an halicci annabi ne min ma'i Abdullahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, daga maniyin Abdullahi bin Abdul Muttalib, wa min ma'i Amina, daga maniyin Amina ummuhu, mahaifiyansa. Wallahi aka yi faɗa, a je a duba. Walam yukhlaq minan nuri, ba a halicce shi daga haske ba. Gashi in sharri muke yi, a je a duba, in babu a zo a ce mun yi ƙarya. Haka ya gaya wa manzo Allah, cewan annabi mutum ne kaman kowa, kaman kowa, an halicce shi daga ƙazantaccen ruwa. To amma abin da zai baka mamaki, idan ka koma cikin Alkur'ani, akwai ayoyin da Allah ai ya kira cewan in ka ce an halicci kowane ɗan adam daga min ma'in mahinin, dan kalman ɗan adam da ta zo ka faɗi haka, to ai abun mamaki, ga wasu ayoyi da Allah ya kira ɗan adam da kafirci da bujirewa ni'ima da kaskanci, zaka iya sa annabi a cikin wannan? Kamar misali faɗin Allah tabaraka wa ta'ala, wa khuliqal insanu da'ifa, an halicci mutum mai rauni. Zaka iya zuwa ka ce annabi mai rauni ne? Faɗa haka ko sunanka Bin Baz, ka bar musulunci. Wa khuliqal insanu da'ifa. Faɗin Allah, innal insana lazalumun kaffar, dan adam, al insan lazalumun, baƙin azzalimi ne, kaffar, mai kafircewa ni'iman Allah. Zaka iya gaya wa manzo Allah, tunda Allah ya ce al insan, sai ka sa annabi a cikin wannan zirin al insan din? Allah yana faɗa innal insana lakafur, dan adam mai yawan kafircewa ni'iman Allah ne. Zaka sa annabi a ciki? Innal insana lakafurun mubin, dan adam mai yawan kafircewa ni'iman Allah ne a bayyane. Innal insana khuliqa halu'a, dan adam an halicce shi mai matsoraci sannan kuma mai yawan kwaɗayi. Zaka iya gaya wa manzo Allah haka? Zaka sa annabi a ciki? Duk Qur'ani ne. Da haka Allah ya ce an halicci dan adam min ma'in mahinin, sai ka ce annabi ma yana ciki? Jakin ina ne kai Bin Baz? Mahaukacin ina ne kai? Yanzu wani yana nan yana kufula yana tafasa, na ce wa Bin Baz jaki, shi kuma ya kasa ganin me manzo, me Bin Baz ya gaya wa annabi. Ana muƙaranan annabi da Bin Baz. Me Bin Baz a musulunci? Me shi? To wannan dan Allah dan annabi, me bambancin wanda zai gaya wa annabi haka da arnan da zai fito ya zagi annabi a Faransa? Wallahi duk ɗaya ne, duk ɗaya suke wallahi. Gashi Allah yana faɗa waɗannan ayoyin, zaka iya zira annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a ciki. Allah yana faɗa innal insana li rabbihi lakanud, lakanud, zaka iya sa annabi a ciki sallallahu alaihi wasallam. Kuma kowa ya san abin da ya faru na maganan Deborah kwanan nan a ƙasar nan. Me Ahmadu Gumi ya fito yayi da aka ba annabi kariya? Cewa ya fito yayi yace kana ba wani mutum, kana ba wani mutum kariya, wani mutum kariya, haka ya kira annabi wani mutum, haka ya faɗa. Kuma Ahmadu Gumi ɗan cikin su ne. Amma mu lokacin da Abdul Jabbar ya yi abin da ya yi, ai ba mu lura da sufi ba ne, haɗuwa muka yi, muka je muka tira, muka yi mai raddi. Amma su Ahmadu Gumi gashi sun bar shi saboda ba komai, shi in ya taɓa annabi sunansa ɗan gidan Gumi. Sun kasa mai komai saboda zalunci irin na Izala na Wahabiya, sun kasa mai komai. Ya fito ya ce wa annabi sallallahu ɗan garinku ne saboda an taɓa wani mutum, annabin ɗan garinku ne saboda ta taɓa wani mutum. Ya gaya wa annabi haka, kaset yana nan. To wannan shine alakan Wahabiya da annabi. Ka gudu da imaninka, in ka ga dama ka bi su, amma ka san me ka bi, ka ɗauki hanyar jahannama ɗoɗar ba kwana wallahi. Ka ɗauki hanyar jahannama ɗoɗar ba kwana. Da haka wannan rashin imani nasu da rashin girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda zai yaga zai bi su ya bi su. Sannan bari ku ga wani abin mamaki.
Ku ga ƙyashi da hassada da mutanen nan suke wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙarara yanzu za ku ganta malam, ƙarara gata. Bari ku ga wani abin mamaki. Tambaya aka yi wa Ibnu Usaimin, ga tambayar da aka yi mai cikin littafinsa As-Sunan wal Biɗa, sunnoni da bid'o'i, a shafi na 41. Sai aka tambayi Usaimin, ga tambayar da aka yi mai: Kasiran ma nara alal judrani kitabata lafzil jalalati wa bijanibiha lafzatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. So da yawa mukan ga akan jikin garurruka, a jikin garu, katanga, wall na gidaje ko na kamfani, ko in kana tafiya sai ka ga an rubuta sunan Allah, Allahu, wa bijanibiha, a gefen sunan Allah, kalman sunan Allah kuma an rubuta Muhammadu, Allahu Muhammadu, Allahu Muhammadu. Au najidu, ko kuma zaka ga wani lokaci mu samu zalika alar ruqa, sai mu ga an rubuta su a jikin dan wani fata ko dan wani ganye. Au alal kutubi, ko a rubuta akan littafi, a rubuta Allahu Muhammadu. Au ala ba'dil masahifi, ko a rubuta su akan wasu takaddu. Fa hal mawdi'u hadha sahihun? Shur a rubuta sunan Allah, a rubuta sunan manzon Allah, wannan abin daidai ne? Fa ajaba bi qawlihi, ga abin da amsan da Ibnu Usaimin ya bayar, sai ya ce mawdi'uha laysa bi sahihin, ba daidai ba ne ka rubuta sunan Allah, ka rubuta sunan manzon Allah a jikin katanga ko a jikin littafi. Yace li anna hadha yaj'alu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam liddan lillah, domin in ka rubuta sunan Allah, ka rubuta sunan manzon Allah, wannan abin zai mai da annabi kishiyan Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zai mai da Allah, zai mai da annabi kishiyan Allah. Ka rubuta Allahu Muhammadu, ga la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ba taɓa raba su ba, amma ya ce wai in ka rubuta Allah, ka rubuta manzo Allah, zai mai da annabi kishiyan Allah, musawiyan lahu, zai mai da annabi daidai da Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace walau anna ahadan, da a ce wani mutum ɗaya, ra'a hadhihi kitaba, zai ga wannan rubutun Allahu Muhammadu, wa huwa la yadri manil musamma bihima, bai san wa ake kira da Allah ba, bai san wa ake kira da annabi ba, la aiqana annahu ma mutasawiyani, zai ji a ransa cewa ai da Allah da manzon Allah da ɗaya ne. Kafiri ne ya ga an rubuta Allahu Muhammadu, bai san me aka rubuta ba, sai ya ɗauka abu ɗaya ne. Sai me? Dama mutumin da bai yadda da Allah ba, bai san me Allah ba, bai san me manzon Allah ba, dan ya ga an rubuta Allah da manzon Allah, wai a ransa, dan Allah ku ji wani irin hujja na rashin mutunci a wajen Ibn Uthaymin. Yace mutamasilani, zai ɗauka suna kama. Yace fa yajibu izalatu ismi rasulillah, ya kamata a cire sunan manzo Allah daga jikin sunan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yabqan nazaru fi kitabati Allah, a bar sunan Allah shi kadai, a raba Allah da manzon Allah. Yace wahadaha, ita kadai. Yace to fa innaha, ita kanta kalman Allahu din in an batta ita kadai, kalimatun yaqulu hasufiya, kalma ne wanda sufaye suke faɗa, Allah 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 Allah, babu shakka muna faɗa Allah Allah. Ya ce wa yaj'aluna ha badalan an zikiri, sukan maida wai wannan kalman a maimakon zikiri, maimakon su zikiri sai su sa kalman Allahu Allahu a mazaunin zikiri. Za mu zo mu yi karatu, Allahu zikiri ne mai zaman kansa, mu ruguje Ibnu Taymiyya, eh, insha Allah. Ya na sufaye suna cewa Allah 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 Allah. Ya ce to wa ala hadhihi, to dan haka fatulga aidan, ita ma kalman Allahu din a shafe ta, fala yuktabu Allahu, kar a rubuta Allahu, wala Muhammadu, kar a rubuta sunan manzon Allah, alal jidrani, alal jidrani, akan bango, wala fi riqa'i, ko akan wasu ganyayyaki ko fata, wala fi gairihi min sofi, ko kar a rubuta su a cikin littafi ko kan takaddu da sauransu. To dan girman Allah ku ji me ya faɗa. Tambaya, wannan ƙauna ce ga annabi ko ƙiyayya ce? Kai dai ka san wannan ƙarshen ƙin annabi Muhammad ya ƙare a nan, ƙarshen raina manzan Allah ya ƙare a nan. Tun daga Allah yana gaya mana in dai duk yanda zaka ga sunan manzan Allah da sunan Allah aka ce ka goge sunan annabi, to ka fara goge na Alƙur'ani. Misali, Allah yana faɗa innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi. To goge ga billahi wa rasulihi, goge wa rasulihi a cikin Alƙur'ani in ka isa. Istajibu lillahi walir rasuli, lillahi walir rasuli cikin Alqur'ani. Wa man ya'si Allaha wa rasulahu innal ladhina yuzuna Allaha wa rasulahu bara'atun minallahi Wa rasuli. Gashi gashi, inna ma jazaa'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu wa la yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu farudduhu ila Allah war rasuli wa ma lakum la tu'minuna billahi war rasuli ya ayyuhal ladzina amanu la menene la takunu Allah war rasula. Gashi duka a cikin Alqur'ani. Wani katon banza wai shi Ibn Usaimin, kawai ka zo ka gaya wa manzo Allah wannan magana. In an faɗa wasu kuma su yi ta kumfan baki, hankalinsu yana tashi, suna cewa ana taɓa malamansu, ana taɓa kaza ɗinsu, ana taɓa kaza ɗinsu saboda rashin amana. To bari ku ga wani abu zan danna muku wanda kun sha ji. Ta kai wa Izala a yanzu abin da zai ba ku mamaki, suna fifita Ibn Taymiyya akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gashi a fili kowa ya ji, gashi a fili kowa ya ji. Ta kai wa mutanen nan suna fifita Ibn Taymiyya akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To din namu bai ɗauka ba, amma kun san wani mutum Balarabe da muka taɓa sa shi aka mai tambaya, tambayar da aka mai aka ce masa a menene me yake da suna hukunci, ana tambayan shi hukunci. Wannan mutumi ana tambayan shi hukunci akan abin da ya shafi a Allah, ana tambayan shi akan abin da ya shafi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Wannan bawan Allah da ake tambayansa akan abin da ya shafi Annabi alaihi salatu wassalamu, cewa Annabi yana kuskure, tambayan da aka mai kenan, shin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kuskure? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.